A shirin lafiyarmu na wannan mako za mu yi dubi kan yadda mutane suke Ramadan a Afirka a yanayin corona. Wata mai fafutukar yaƙi da sauyin yanayi tana faɗakar da manyan gobe akan kare muhalli. Waɗannan na daga cikin rahotanni da muke tafi da su a wannan shiri na lafiyarmu. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa tare da ku a shirin lafiyarmu. Suna na Alheri Grace Abdu. Mun ji daɗi da kuka kasance tare da mu a shirin. Kowace shekara musulmi a faɗin duniya suna azumin watan Ramadan lokacin da ba sa cin abinci ko shan ruwa ko taba sigari sai rana ta faɗi. Ƙwararru sun ba da shawarar yadda za a kula da lafiya a lokacin azumi. Shekara ta 2021 ita ce shekara ta biyu da aka yi azumi a ƙarƙashin yanayin COVID-19, yayin da ƙasashe da dama da musulmi suke da yawa suka ginda dokokin daƙile yaɗuwa annobar coronavirus a watan Ramadan. Ƙasar Tanzania da sama da kashi 1 cikin 3 musulmi ne, bata gindaya sharuɗa ba, duk da cewa shugaba Samia Suluhu Hassan ta nisanta kanta da matsayin magabacinta da bai ma yarda da cewa akwai annobar coronavirus ba. Kawo yanzu sabuwar shugabar ƙasar bata ɗauki matakin da hukumomin kiwon lafiya na duniya suka gindaya ba. Ga rahoton da Charles Kombo ya aiko mana daga Dar es Salaam.
Maryam Kiringo takan yi azumin watan Ramadana a kowace shekara. Yanzu haka tana shirin yin abincin buɗe baki, wato iftar a Larabci, ga 'yan uwanta da ƙawayenta yayin da suka kai azumin ranar. Kiringo ta yi imanin cewa ba ƙaramin sa'a ba ne yadda suka samu damar haɗuwa a wannan lokaci na annobar coronavirus.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu tunapata fursa ya kujumuika pamoja na ndugu na jamaa katika kula futari.
Gaskiya mun gode wa Allah da muka samu dama muke haɗuwa da 'yan uwa wajen yin buɗe baki. Ya bambanta a wasu ƙasashe, mun ji cewa cutar coronavirus ta takura musu kuma ba sa samun damar taruwa a lokacin Ramadan.
Ni tofauti na kwenye nchi za wenzetu, tunasikia korona imewazuia hawapati fursa ya kushiriki pamoja katika mwezi wa Ramadhani katika kula futari.
A Tanzania, mun ji cewa ƙwayar cutar tana nan, amma ba ta zama wata babbar barazana ba har ta kai ga hana mu taruwa a lokacin Ramadan.
Za wenzetu tunasikia korona imewazuia hawapati fursa ya kushiriki pamoja katika mwezi wa Ramadhani katika kula futari.
Annobar coronavirus ta dagula rayuwar jama'a da tattalin arziki a duk faɗin duniya. Amma a Tanzania, kome ya koma daidai kamar yadda yake a da. Mutanen ƙalilan ne ke lura da dokar nisantar jama'a ko rufe fuska da hanci. Duk da cewa akwai ƙwayar cutar, shugabannin Musulmai sun ce suna ci gaba da gudanar da addu'o'i da karantarwa a masallatai.
Sasa sisi majambo yetu tumeegemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu, sasa sisi majambo yetu tumeegemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mun miƙa dukkan matsalolinmu ga Allah kuma yana taimakawa da kuma kare mu daga wannan bala'i na coronavirus.
Mungu naye anatusaidia katika kutulinda na kutuhifadhi katika hili janga la corona. Lakini kuhusiana na darsa wallahi alhamdulillah zinaenda vizuri sana.
Dangane da koyarwar addini, su ma suna tafiya yadda ya kamata.
Na watu ni wengi, kwa sababu
Akwai mutane da yawa da suke shigowa saboda suna tsoron Allah kuma suna buƙatar ni'ima da albarkatu daga Allah. Tanzania ta daina ƙirga waɗanda suka harbu da COVID-19 a watan Mayun bara, yayin da shugaban ƙasar a lokacin, John Magufuli, ya ayyana cewar ƙasar ta kawar da cutar. Shin yanzu wane tunani ne masu ibada ke yi game da cutar?
Ambao wenye magonjwa ya korona, ile mivumo ya wale watu ambao wenye magonjwa ya korona kidogo kwa kiasi kikubwa imeondoka.
Jita-jita game da ƙwayar cutar a yanzu ta ragu sosai. Yanzu mutanen Tanzania suna batun wasu abubuwa ne na daban.
Tunaongea.
Ba na jin tsoro saboda na dogara ga Allah. Ko da ina sanye da abin takunkumin rufe fuska da hanci, zan iya harbuwa da cutar saboda Allah ne ya kawo ta.
Kuogopa tunaogopa, yaani tunaogopa sana,
Gaskiya muna jin tsoro, amma mun gode wa Allah za mu iya yin haɗuwa kamar wannan Ramadan.
tunaogopa lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Magufuli ya mutu a watan da ya gabata, kuma makonni 2 da suka gabata, shugaban ƙasar ta ce gwamnati za ta kafa kwamiti don yaƙi da COVID-19. 'Yan adawa sun ce dole ne shugabar ta gaggauta bin diddigin shawarar da ta bayar na kafa kwamitin kimiyya don binciken cutar, amma sun ce yardarta game da matsalar alama ce mai kyau.
Kuna kauli zimeongelewa na kiongozi ambaye ni rais
Ta buƙaci mutane da su yi taka-tsantsan game da cutar. A wurina waɗannan alamu na nuna cewa muna kan kyakkyawar alƙibla. Wannan ya saɓawa lokutan baya na yaudarar junanmu cewa matsalar ba ta nan kuma addu'a za ta kawar da ita. Sai ka ce Allah na nan ne musamman don Tanzania kawai.
Tanzania tu peke yake.
A halin yanzu Musulmai da yawa, Ciki har da Kiringo, suna taruwa wajen yin sallah da buɗe baki, ba tare da sanin sauran haɗarin da ya rage a kusa da su ba.
An keɓe ranar 22 ga watan Afrilu kowace shekara domin jan hankalin ƙasashen duniya kan ƙalubalen yanayi da muhalli. A bana, babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi gargaɗi cewa duniya tana cikin wani mawuyacin lokaci. Mun tambaye ku waɗanne dalilai ne ke janyo sauyin yanayi kuma menene ya kamata a yi? Ga abin da waɗansu suka ce a shafinmu na Facebook.
Saƙonmu na farko ya fito daga Mai Nasara Nasarawa Funtuwa, ya ce, Assalamu alaikum sashen Hausa na Muryar Amurka. Ya ce sauyin yanayi musamman a nahiyar mu ta Afirka yana barazana ga al'umma. Mafita ita ce mahukunta su wayar da kan al'umma illar sauyin yanayi. Sai kuma saƙonmu na gaba ya fito daga Baban Gaje Mai Tireda Ringim, ya ce, Assalamu alaikum sashen Hausa na Muryar Amurka. Ya ce, to VOA, kamfanoni masu fidda hayaƙi da dagwalo da manyan motoci da injina na ɗaya daga cikin masu haddasa sauyin yanayi. Sai kuma saƙonmu na gaba ya fito daga Baba Gana Alhaji Nushiya Washakal, ya ce sare itatuwa barkatai da kuma fitar da iska mai guba da dagwalo da kamfanoni da manyan motoci ke fitarwa su ne ke kawo sauyin yanayi. Sai kuma saƙonmu na gaba ya fito daga Bashari Salisu Mai Dama Yandotto, ya ce dalilan su ne fitar da gurɓatacciyar iska daga manyan kamfanoni na duniya. Sai kuma saƙonmu na ƙarshe ya fito daga Tasi'u Sani Bello, ya ce na ɗaya sare itatuwa kuma ba a dasa wasu, na biyu ƙona daji, na uku fitar da gurɓatacciyar iska kamar CO2 daga ababen hawa da masana'antu. Waɗannan na daga cikin hanyoyin da suke janyo ɗumamar yanayi a duniya.
Vanessa Nakate, 'yar ƙasar Uganda mai fafutukar yaƙi da sauyin yanayi, ta kai wannan gangamin makarantu tana faɗakar da ɗalibai su haɗa hannu da ita. Halima Asumani ta halarci ɗaya daga cikin wannan gangami da aka gudanar a Kampala, ga rahoto da ta haɗa mana.
Vanessa Nakate, mai rajin yaƙi da sauyin yanayi 'yar ƙasar Uganda, tana son yara manyan gobe su fahimci muhimmancin bishiyoyi.
Ugandan climate
Makarantu 15 ne suka shiga cikin ƙungiyarta ta Rise Up Movement tun daga shekarar 2019, wacce ke kamfen na kare dazuzzukan Uganda. Amma ta ce har yanzu akwai ƙalubale wajen wayar da kan matasa a kan canjin yanayi.
Sadly, it's just about what is
Abin takaicin shine har yanzu fahimtar da suke da ita game da lamarin ita ce abin da suka koya a littafi. Domin in ka tambaye su menene canjin yanayi, amsar da za su baka ita ce yanayi ya canza na wani lokaci mai tsawo.
textbooks, what is in the
Amma wasu daga cikin ɗaliban kamar Akelo Flavia sun fahimci saƙon.
The plants are important because it provides us shades.
Shuke-shuke suna da muhimmanci saboda suna ba mu inuwa.
As you see, we are standing now
Kamar yadda kuke gani yanzu muna tsaye a cikin inuwa. Za ku iya shaƙar iska mai tsafta. Muna jin iskar tana shiga jikinmu. Wannan yanayi ne mai daɗi. Abin takaici ne matuƙa idan ka ji ana sare bishiyoyi.
What? The trees down.
Olivia Nantanyi, malama a makarantar firamare ta Gayaza ta ce, akwai buƙatar a shigar da yara da yawa don su fahimci wannan lamari.
Because they will help protect the environment and maintain the climate.
Domin za su taimaka wajen kula da muhalli da kula da yanayi.
So we shall not get these droughts and all that.
Saboda hakan zai taimaka wajen kaucewa fari da sauransu.
So we shall not get these droughts and all that.
Hukumar kula da gandun daji ta Uganda ta ce bishiyoyin dazuzzuka a shekarar 1990 sun kai kashi 24, amma saboda masu sana'ar yankan katako da masu ƙona itace, bishiyoyin sun yi ƙasa da kashi 9 a shekarar 2015. Kashi 95 na 'yan Uganda sun dogara ne da itace don girki. Matakan gwamnati na dasa bishiyoyi sun taimaka wajen kare gandun daji da kuma inganta shi zuwa sama da kashi 12, amma Nakate ta ce ya kamata shugabannin Uganda su ƙara himma.
Our message is no more empty promises from the leaders.
Saƙonmu a nan shi ne babu sauran alƙawuran bogi daga shugabanni.
We want real action. We want drastic action.
Muna son aiki ne na gaske.
Climate change is not something that is coming in the future.
Muna son a tsaurara matakai.
It is something that is happening right now and destroying people's lives right now.
Canjin yanayi ba abu ba ne da sai nan gaba zai zo, abu ne da ke faruwa a yanzu kuma yana lalata rayukan mutane.
With tree cover only half of what it once was, activists like Nakate say the future of Uganda's forest is up to the younger generation.
Masu fafutukar yaƙi da canjin yanayi kamar Nakate sun ce makomar dazuzzukan Uganda tana ga matasa ne masu tasowa.
Daraktan cibiyar bincike ta Jenner a Jami'ar Oxford, Professor Andrea Hill, ya bayyana a wata hira ta musamman da Muryar Amurka cewa sabon rigakafin zazzaɓin cizon sauro da aka gwada a Burkina Faso ya nuna kaifinsa ya kai kashi 77 cikin 100, kuma zai ceci rayukan sama da mutane 400,000 a kowace shekara, galibi a ƙasashen Afirka yankin hamada. Henry Wilkins ya yi nazarin yadda zazzaɓin cizon sauro ke nawaitawa iyalai a yankin da kuma tasirin rigakafin. Ga rahoton da ya aiko mana daga Kaye, Burkina Faso.
Shekaru 2 da suka wuce, Pele Sawadogo ta gudu daga ƙauyen Silgadji a lokacin da 'yan bindiga suka kai hari wurin, inda suka kashe makwabtanta da sirikinta. Ta yi tunanin ta gujewa mutuwar, amma a makon da ya gabata aka gano ɗaya daga cikin 'ya'yanta, Marie, na fama da masassarar malaria.
Tɩ b bas bal n kõ tɩ bi-kãensã. Tõnd n kõ tɩ bi-kãens n na n ta ne
An ba ta wasu magunguna kuma an faɗa mana mu koma gida.
She got some more medicine and we were told to go back home. That was the last prescription she got before passing away at home on Sunday.
Waɗannan ne magungunan ƙarshe da aka bata kafin ta rasu a gida ranar Lahadi.
It affected me a lot.
Abin ya dame
Wallahi
I can't sleep at
ni
namsa maam
night.
sosai, ban iya barci da
I can't eat.
sẽn gãane n pa gõe.
daddare, ban iya cin abinci. Mutane fiye da 400,000 ke mutuwa a kowace shekara sakamakon masassarar cizon sauro. Galibinsu a yankin kudu da Sahara ne, kuma yawancinsu yara ne 'yan ƙasa da shekara 5. Amma akwai kyakkyawar fata. A wata hira ta musamman da Muryar Amurka, shugabar cibiyar Jenner ta Jami'ar Oxford ta ce sabon rigakafin malaria da suke da shi da aka gwada shi a Burkina Faso na kawo sauyi.
So what's so exciting about this result is that 140 malaria vaccine candidates have been tried in clinical trials over the years, and none of them has come up with an efficacy over 75%.
Abin farin ciki game da sakamakon shine an yi gwajin rigakafin malaria daban-daban guda 140 cikin shekaru da suka wuce. Babu wanda ya ba da sakamakon yin aiki sama da kashi 75 cikin 100.
That's what the WHO, the World Health Organization, is looking for to be really useful in controlling malaria in Africa.
Abin da Hukumar Lafiya ta Duniya ke nema kenan don daƙile malaria a Afirka. A gwajin rigakafin da muka yi karon farko, mun ga sakamako da kashi 77 cikin 100, kuma muna tunanin za mu iya ƙari a kan wannan ƙoƙarin.
In our first attempt with this vaccine, we see 77%, and we think we can improve on that further. So it's real progress.
A saboda haka, wannan wani ci gaba ne da ba a taɓa samun irinsa ba.
It's unprecedented.
Cibiyar Jenner ta ce kuɗin sabon rigakafin ana sa ran zai kasance da sauƙi, kuma an yi imanin cewa yin amfani da rigakafin sosai zai hana mace-macen dubban mutane a duk shekara a Afirka. Yayin da ba a gama gwaje-gwajen ba, sakamakon farko ya sa ƙungiyoyin agaji kamar ƙungiyar likitocin Doctors Without Borders nuna kyakkyawan fata. Idan har aka samu abubuwan da ake buƙata na ƙaddamar da maganin a Afirka, lallai za a samu canji.
If the modalities, the characteristics which make it well feasible to roll out in Africa.
Ana a matakin ƙarshe na gwajin rigakafin a Burkina Faso, Kenya, Mali da Tanzania, kuma ta yiwu ya samu ko'ina nan da shekara 2. Amma cibiyar Jenner, wacce ta haɗa rigakafin coronavirus na AstraZeneca, na magana da masu sa ido don ganin idan zai yiwu a kammala haɗa rigakafin cikin sauri don a fara amfani da shi da wuri.
We're making the point that more people died of malaria in Africa last year by a factor of maybe 4 than died of COVID.
Muna nuna cewa ƙarin mutane da yawa suka mutu sanadiyyar malaria a Afirka a shekarar da ta gabata fiye da waɗanda suka mutu sanadiyyar COVID-19.
So why isn't malaria a priority than died of COVID?
To don haka, me zai sa ba za a mai da hankali a kan malaria ba?
So why isn't malaria a priority?
Rigakafin na malaria bai zo da wuri ba don a ceci rayukan miliyoyin mutanen da suka mutu shekarun da suka wuce, ciki har da Marie, diyar Sawadogo. Amma ta yiwu lokacin da Pauline ta girma za ta fahimci abin da ya faru da abokiyar tagwaitakarta. Ta yiwu mace-mace sakamakon malaria su rage a Afirka, maimakon abin da ake gani a duk rana.
To idan ana son labarai da dumi su ko kuma ƙarin haske kan cutar coronavirus, sai a garzaya shafinmu na intanet voahausa.com. Kuna kuma iya biyo ni a shafina na Twitter a Alheri. Shirin namu kenan a yau, sai mun sake saduwa. Kada a manta a riƙa kiyaye dukkan sharuɗan da ake gindayawa domin kare lafiyarmu, a kula da lafiya a kuma zauna lafiya a kowace rana.